Tunda sun ɗauki harami, ai sun fito Zulhulaifa, sun baro Madina. To wannan ba suka yi aski, suna zuwa ko suka gaisa kaza kaza, shi kenan sai suka bar musu. Kuma abin ya faru ne 21 ga watan Sha'ban, a watan Jumadal Ula, 29 watan Jumadal Ula. To da suka zo suka gansu haka kaya kaya kamar wasa, don suka kashe jagoran tafiya, shi da Abdullahi bin Hadrami. Amma an ce ba 29 ga watan, ba ko 29 ko 30 ga watan Jumadal Saniya kai, ya riga ya shiga 1 ga watan Rajab. Watan Rajab kuma wata ne mai alfarma wanda aka haramta yaƙi. To shi kenan, daga nan ne kaya kaya suka kama Hakamun Kisa, suka kama Usman bin Nawfal, Usman bin Abdullahi. Shi Nawfal bin Abdullahi shi ya samu ya gudu. Suka zo da su, an kashe wane? Amr bin Hadrami. Wani ana ce mashi Waƙi, shi ya kashe shi a cikin ayarin shi Abdullahi bin Jahshi. Shi ne farkon wanda ya kashe kafiri a cikin addinin Musulunci. Shi wannan Waƙi din shi ne na farko, kuma wannan Amr bin Hadrami shi ne na farko da aka kashe a cikin musulunci gaba bayan hijira, don duka abin da ya hijira shekara 2 ne. Wanda suka kamo mutum biyu, shi ne Hakamun da Kisa da wato Nawfal da Abdullah, aka zo da su Makka. Da aka zo da su, aka kashe Amr bin Hadrami. To da aka zo da su da ganima, a nan sai mutanen Makka suka aiko da cewa manzo Allah ya ba su mutanen su, shine Hakamun da Kisa da kuma Nawfal da Abdullah. Usman da Abdullah shi ya riga ya gudu, ya koma Makka, amma da kare ya gudu. Wasu ce bai samu gudu ba, ala ayi hal, ko kuma su biyar ne, ɗaya a cikin su ya gudu, su huɗu da aka zo da su. To sai ya zama shi Hakamun Kisan ya musulunta, ga ba zama shi a Madina bai tafi ba, ko ba dan tsoro kun ce shi ya ba ɗaya da addinin Musulunci. Sai aka ba da fansar wato Usman ibn Abdullah da shi Naufal, aka ba da fansar su. To a nan shine malam ke haɗa mana magana, shine wato Saraya Abdullahi bin Jabir. In ka ce manzon Allah ya ba da fansar Qurayshawa waɗannan mutum 70, ya zama laifi a wajen Allah, to ai hakan ya faru kafin wannan, kuma ba a saukar da wancan ba. An gano ma'anar karatu yanzu? To dalili sai mutane suka ce, to yaya a ayarin Abdullahi bin Jahshi manzon Allah bai ja kunnen sahabbai cewa sun shagaltu da ganima ba? Aka faɗi haka akan ayarin Badar, ba a faɗa da Abdullahi bin Jahshi ba. Malamai suka ce saboda girman al'amarin Badar ya wuce haka ba. A nuna al'amarin Badar wato kamar wani abu ne mu a wurin mu a yanzu ne muka sa gaba yawa ina wasu su gane me aka sa gaba don muka sa gaba. Alhamdulillah ɗan uwa, ai ini ne a gaban, kuma ini nan da za mu yi, za mu yi shi ne cikin abu guda biyu wanda Allah ya ba ku: sababbin sutura, za a ci abinci a gida a yi walwala, wanda ke da iko kaji, wani kifi, wani nama. Shin yin haka sabon Allah ne ko bin umarnin Allah ne? Shin koyarwar Annabi ne ko sabon Allah ne? To yanzu da muka zo muna ɗinka sababbin kaya, muna cin abinci, muna farka, wanda ya je ya nemo sababbin kuɗi yana ba yara da sauransu. Shin da muka yi sai ka ce mana dama azumi bai dame ku ba, ku kwasa ku zuwa idi ne? An fahimci karatu ne ko? Sai ka ce mana wani kwasa ne dama da zuwa idi mu sa sabon kaya mu zo muna gasa, na sa kaza, ka sa wani hanyar zuwa shi can gurin.
Allahu akbar.
Ta can za a zo nan, kuma wancan shi ya kawo wannan. Azumin shi ya kawo mana idi, ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To saboda haka su sahabbai da suka shiga da kayan tuba na yaƙi, an daga yaƙi suka samu, sun je sun sata ne? An yaƙin ya kawo musu wannan ne. To tunda sun gama yaƙi, sai ka ce kada su shiga da kayan ganima da Allah ya musu, ai ba za ka ce musu haka. Wannan shine gaskiyar magana, ba wai don Allah ya ce wato turiduna arada duniya wallahu yuridu al-akhirah ba. Yadda da babu misali nan, insha Allah sai dai wani ya fi wannan kyau. Ai ba idin ne a gaban mu, dukkan mu kafin ya zo Allah ne ka kai mu Ramadan. Ba musulmi da zai kuma ke ce babu. Har waɗanda Allah ya jarabce su suna da wahala azumi, don azumi wani abu ne da Allah na hore. Wani da wahala azumi, wani kuma azumi shi zai galabata ko da ya ci, da zai cika ciki ya kasa tashi saboda sahur, sai ya sha wahala. Haka Allah ya wuce, haka rayuwarsa take. Ba ƙiba ba ne, ba raba ba ne, halitta ne na Allah. To saboda haka har mai irin wannan damuwa, in dai ba Allah ya jarabce shi da zamani Ake cewa wani abu ne kamar ulcer ciwo ba. Har masu ulcer mu musulmi, alhamdulillah, za ka baya jin daɗin sha azumi.